Yanayin yadda afuwa takan mai da mutum sirikin mutum, har ta kai shi saboda afuwar da aka yi masa kawai ya fashe da kuka saboda ya rasa yadda zai. Akwai wasu bayin Allah guda biyu, wa da ƙani, waɗanda suke ƙasar Saudiya. Mahaifinsu a ƙasar, a garin Qasim suke. To mahaifinsu ya rasu, da ya rasu sai ya bar musu gado. To daga cikin gadon da ya bar musu akwai wasu fulotai manya guda biyu. Plot na farko na ƙasa yana kan hanya a waje mai kyau, fuska. Plot na biyu yana cikin anguwa, ba fuskar hanya ba. Babban wa kenan, wan kenan, sai ya ce ma ɗan uwansa, manyan mutane ne duka, suna da 'ya'ya, sai ya ce, "Wace wani fuloti ka fi so ka zaɓa?" Kaga adalci kenan, din ma kada a ce wai sai an zo an yi value, an menene, an kimanta da sauransu, evaluation da sauransu. Sai ya ce, "Gaskiya na fi son ta kan hanya in za ka ban dama." Sai babba, kaga babba babba ne, sai ya ce, "Hiya lak, ka ɗauki wacce take kan fuska, very strategic place." Sai ce, "Ni kuma zan ɗauki wacce take cikin anguwa." To din ka gane, man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan min. Duk sanda kai karamci, ka kai abu dan Allah, watan wata rana sai Allah ya biya ka. Man yaf'alil hasanati Allahu yashkuruha, la yadhhabu alkhairu bayna Allahi wan nas. Duk wanda ya kirki, to Allah zai karɓa da hannun dama, zai yi godiya. Ai aikin alkhairi baya tozarta tsakanin yabon Allah da karbawansa da kuma yabon mutane. Ana nan, ana nan, sai mutanen anguwa suka zo suka sami yaya wanda yake da floti na cikin anguwa, wanda bai kai darajar na kan hanya ba kenan. Suka ce da shi, "Mun ji an ce wannan filinka ne, da Allah muna roƙon alfarmar ka siyar mana." "In siyar muku, me za ku yi da shi, kuma nawa za ku biya?" Suka ce to sun riga suna sa ran ba lallai ya siyar ba, sai suka ba ta kima da yawa. Suka ce, "Za mu siya riyal 500,000." Riyal 500,000. Yawwa, riyal 500,000, kana maganan miliyan 200 da wani abu yanzu. Sai ya ce, "To me za ku yi?" Suka ce, "Wallahi masallaci ne a kusa da filinka, muna so mu yi gidan liman da gidan lada. To kuma ba yadda za mu, muna so ya zama mujawir, ya zama mulasik, manna da masallaci." Ce ah, ya yi dariya ya ce, "To ku ne kuke neman lada, ni ba na nema?" Ce, "Wallahi ba zan siyar ba, sai dai in ba ku fi sabilillah." Sai ce, "Amma ku bani sati ɗaya, zan yi tunani, sai in ba ku takardu da duk abin da ya kamata. Amma yanzu dai mabda'iyan yanzu na sallama muku, kuma ba siyarwa ba." Suka ce, "In ko haka za ta faru, muna maka godiya sosai, din 500,000 ɗin nan sai mu ƙara laftawa a cikin aikin gidan liman da zami." Zan so in ga gidan liman da zai ci miliyan 200 ko a san an kula da wannan liman. Ba liman gana ka ake yi ba, a'a, liman nan ne naka. Yawa, da bambanci. Liman gana ka ɗan tarfa ne, amma liman nan ne naka. Yawa. To sai gogan naka ɗan uwansa ya ji labari. Yanzu valun da kimar da aka ba fuloti na cikin anguwa ya ninka wancan fuloti na kan hanya. Sai ya zo ya samu ɗan uwansa ya ce, "To gaskiya in haka ne, tunda dai kyauta za ka bayar, ni ka ban mun wannan na cikin anguwar don in karɓi 500,000 ɗin nan. Yawwa, kai kuma ka koma wancan na kan hanya." Sai ce, "Ina, ai wannan ya riga ya zama na Allah." Ya yi juyin duniyan nan da shi, wallahi ya ƙi yadda.
Nan da nan cikin hanzari ya ɗauki takaddun fili da komai ya miƙa musu. To fawajada alaihi ahu, sai ɗan uwan shaiɗan ya zunguri zuciyarsa, sai ya fara gaba da ɗan uwansa. Kamar wasa kamar wasa sai abu ya fara muni. Duk ranar Juma'a dama sukan ɗaya yakan kwashi 'ya'yansa a je gidan wannan a ci abinci a yi fira, sati mai zuwa a je gidan wancan. To ƙanin sai ya fara idan an zo aka taru sai ya ɗauke wuta, ba network, ba magana kwata-kwata. Yara da 'yan uwa a yi ta fira, amma magana da shi da ɗan uwan dai ba zai yi ba. Lai haka wata ɗaya, wata biyu, har sai da aka kai shekara kusan 7 zuwa 8. Yayan nan ya yi juyin duniya su fahimci juna, amma ƙanin nan yaƙi. Kuma kaga bi gairi haƙ, da gaskiya an riga an raba. Saboda haka wannan nawa ne, na nemi yardar Allah, na nemi aljanna, me yasa zaka shigo haƙƙina? Amma din ka gane yadda shaidan yake. Ana haka kwatsam sai Allah ya jarrabi ƙanin nan da wata mummunar cuta. Cutar har ta yi sanadiyar ɓata kidney ɗinsa. Aka zo ana neman wanda zai yi masa tabarru'i. Tabarru'i ma'ana wanda zai ba da ya sacrificing koda ya bashi kyauta. Aka dinga bugawa gabas da yamma, kudu da arewa, ba a samu ba. Wata rana sai ciwonsa ya yi tsanani har aka kai shi asibiti. Sai ɗan uwan ya ji. Da ya ji sai ya je ya samu likitoci ya ce, to ina so in ba ɗan uwana ɗin nan kidney, ƙoda, amma da sharaɗi ba na son ya sani ko ‘ya'yan shi su sani. Kawai ku ce wani fa'ilu khair ne ya ji labarinsa ya zo ya bashi, ma'ana wani mai neman lada. Bayan shekara 8 ya ɗauke masa, ya ɗauke zumunci da shi. Ana nan aka zo aka shiga aka yi aiki, aka cire ƙoda, aka yi komai. Bayan an yi masa dashen ƙoda ya farfado ya dawo, tambaya ta farko yana so a yi masa alfarma a nuna masa waye ya bashi kyautar ƙoda. Sai aka ce za ka gan shi, bari ka ƙara warkewa. A daidai wannan lokacin shi ma ɗan uwan yana asibitin yana jinya, ba su sani ba inda babu alaƙa. Yana kwance a gadon asibiti, sai aka zo aka same shi aka ce to nan da lokaci kaza wanda ya baka kyautar koda zai shigo. Sai gashi an shigo da shi da alamar cewa shi ma dai an masa fiɗa ga abin nan ɗin likitanci ko likitoci tare da shi da sauransu. Yana ganinsa sai jikinsa ya fara kyarma da karkarwa, ya ruɗe. Sai yana cewa da gaske shi ne ya bani kyautar ƙoda? Ya ce da gaske. Sai ya fashe da kuka fanhar. Sai ya shiga wani yanayi na abin nan zagwanyewar laka wanda ba zai ma iya magana ba, ba zai iya zama ba, saboda tsabar abin da ya same shi na jin kunya da jin nauyi, wanda wannan yake fassara hadithin manzon Rama sallallahu ka annama tusiffuhumul mal, hadithin Hudhaifa, hadithin Nu'man, ce kamar kana watsa musu rairayi ne. Wannan kissa na bayan Allah nan sai da ta zama hadithun yuzkar fil majalis, sai da ta zama kissa ana nakalto ta ana ba da ita a cikin majalisai, saboda karamcin wannan dan uwa da kuma lu'umci da rashin ta'ido da shi wannan yake da shi, har akan abin da za a nemi yardar Allah, bayan kuma haƙƙinsa ne, nashi ne, bai da haƙƙi.